Jama'a, gidan da yake na tabbas shine gidan lahira. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Gidan duniya gidan rudi ne. Baka buƙatar dole sai an ja maka aya ka gane cewa lahira gaske ne. Saboda ka taɓa yin aboki, ko ka taɓa yin ɗan uwa, ko ka taɓa yin sa'a wanda kuka taso tare, yana da buri da gurace-gurace tayu sama da irin naka a yanzu. Amma yanzu haka haƙorinsa ya cakki ƙasa, yana cikin ƙabari, har ya so baya jin yana buƙatar ƙasan. Ina za ka kai da burin duniya? Duk abin da ka gina wa kanka a nan duniya, ka gina wa wasu ne, kuma ka ɗeba ne daga ƙasa ka ɗora wa kanta, amma ba wa kanka ka yi ba. Asalin gidanka shine abin da za ka gina wanda a nan ba a ganinsa a zahiri. In ka shiga inda ba a ganinka sai ka ga gidan kai. Amma in ka zauna a gidan da kake gani, wasu ma suke gani, to asali wannan gidan ba naka ba ne. Gidan duniya wallahi ba naka ba ne. Ƙasa ake ɗibawa a ɗora a kan ƙasa. Gidanka na gaskiya shine inda ba a saman ƙasan za a ɗora ba, a ƙarƙashinta ne. Fasa ta za a yi a tona, a kawo ka a cusa a danna, sannan a kawo ta a ɗora a kanka. Gidan da ka gina ɗin nan, ina tabbatar maka da cewa zai fi ka daɗewa, kuma waɗanda za su shiga gidan su fi morar gidan ba kai ba ne. Saboda ba za su more gidan ba ma sai baka nan. Saboda lokacin da kake nan ba za su taka su more su wala yanda suke so ba, don akwai wane zai hana su, amma ba shine mai gidan ba. A nan dai ana ce maka mai gida don yaudara, amma billahi lazi la ilaha illa ba kai ne mai gida ba. Duk mutumin da ya gina gida, shi ya sha wahala ya sa kuɗi ya gina gidan shi kaɗansa, amma waɗanda za su ji daɗin gidan jam'i ne, sun fi shi yawa, kuma wallahi gidan ya fi zama tabbas akan nasu sama da shi. In ka yi sa'a, waɗanda ka gina musu wannan gidan sunansu ‘ya'yanka. In ka yi sa'a, waɗanda ka gina musu wannan gidan sunansu matanka. Nan ma in ka yi sa'a ne. Kana ta shan wahala, kana ta gine-gine, yaro yana gani yana ka ni wannan ɗakin da ba a nan ya kamata a sa ba, saboda yana sha'awar yaushe ne ranar da zaka tafi, shi zai zo ya fasa gaban ya gyara, ya yi irin yadda ya ga dama, shi kuma ya fi moran gidan sama da yadda kai ka mori gidan. Kuma wannan gidan da kake gadara a kai, ka sha wahala ka gina, za ka je ka ɗauko wata wanda kuka haɗu a hanya, ba dangin iya babu na baba, don in akwai dangin iya da na baba bai halatta ka aure ta ba dama. Sai ka auro wanda ba dangi, irin dangi na maharim babu irinta, sai ka zo ka ɗauko ka sa a gidan. Za ta yi awa 24 a cikin gidan. Kai kuma za ka je ka yi awa 12, awa 20, ka dawo gidan. Kana dawowa fafa fafa an maka waya, ka tashi ka fita ka bar gidan. Ita tana gidan, kai ka sha wahala, kai ka kashe kuɗi, amma billahi lazi ana ji ana gani gidan ya zama nata. Allah ma ya ce gidan ya zama nata, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Me amfanin damuwa da gidan duniya? Kuma haka za ta zo tana maka gadara, ta zo ta kulle ƙofa, in ka zo ka yi kwan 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 kafin ka buɗe, kafin ta buɗe ta shirya ta kimtsa. In ta ga dama ma ta kulle kofan, ta ɗauki mota ta fita, kai ta waya, ya aka yi aka kulle gida? Wannan ita ce rayuwar duniya jama'a. Wanda ya gane shine zai hankali ya yi abin da Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowa ya duba me ya shirya domin gobe.